To masu kallonmu ko masu bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Instagram, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da kasancewa da ku a wannan safiya ta Lahadi, da fatan ana hutun ƙarshen mako lafiya. To kamar yadda muka saba a nan sashen Hausa na DW, mukan gabatar muku da mutane daban-daban, musamman ma waɗanda suka yi fice a ayyuka da suke tafiyarwa na rayuwa ta yau da kullum ko kuma yadda suke tafiyar da harkokinsu. To bari tukunan tambaye ku, yaya rayuwa da corona, yaya kuma rayuwa da harkoki na yau da kullum? Da fatan ana bin umarni na likitoci, ana ɗan sa tazara idan aka fita, da fatan kuma ana gujewa wuraren da akwai cunkoson jama'a idan ba tilas ya kasance ya zamanto ka kasance a wurin ba. Kana da fata kuma ana ɗan wanke hannu idan aka ɗan samu zarafi, sa'an nan kuma a riƙa amfani da sanitizer idan ya kama, a ɗan feffesa a hannu idan buƙata ta taso. Sa'annan kuma akwai batu ɗin na sa a watan takunkumin baki ko kuma ce mask, wanda zai taimaka wa dukkan waɗanda suke fatan kare kansu da 'yan uwansu ko kuma sauran na kusa da ku daga wannan annoba ta coronavirus. Allah ya kare mu baki ɗaya. To a yau za mu duba fannin waƙoƙi ne, musamman ma fannin waƙoƙi na faɗakarwa, wanda mun san cewa akwai mutane da dama da ke wannan fanni baya ga waɗanda suke fim, akwai waƙoƙi waɗanda aikinsu kawai su zauna su tsara waƙoƙi ko kuma su zauna su rubuta waƙoƙi da za su riƙa gabatarwa. Akasarin waɗannan waƙoƙi kuma na faɗakarwa ne. Kuma ina gayyatar ku dukan ku baki ɗaya da ku shigo ku ba da gudunmuwanku domin wannan tattaunawa da za a yi a yau, wadda za mu yi da ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa na faɗakarwa, watan Zainab A. Baba, wadda take birnin Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya. Waɗanne irin gudunmawa waɗannan waƙoƙi suke bayarwa, musamman ma wajen ci gaban al'adu na Hausa ko kuma ce al'adunmu na arewacin Najeriya da ma rayuwa gaba ɗaya? Za mu ga daga lokaci zuwa lokaci waɗannan mawaƙa kan watan gabatar da waƙoƙi a lokuta da suka dace. Yanzu da ake lokaci na corona, za a ga cewa mutane da dama na waƙoƙi daban-daban akan corona, gargaɗi da ma ba da irin shawarwari akan abubuwan da ya kamata mutane su yi. A lokaci guda kuma akwai waɗanda sukan yi waƙa na wani yanayi da ya dace da wannan yanayi. Waɗanne darasi za mu ɗauka daga baitocin irin waɗannan waƙoƙi da ake gabatarwa? Zainab A. Baba za ta gabatar da kanta idan ta bayyana. Muna jiranta ta shigo zauren namu na tattaunawa, inda za ku ji irin waƙoƙi da take yi da ma dalilan da ya sa take irin waɗannan waƙoƙi nata, wanda akasarinsu na faɗakarwa ne. Sannan ku kuma akwai in kuna da tambayoyi kuna iya aikowa, sai ku shiga tattaunawar tamu. Kuna kuma iya requesting kuma ku bayyana, sai mu ji taku gudunmowa ko kuma wani irin darasi kuke ɗauka ko kuma wace irin gudunmowa za ku bayar, musamman ma akan wannan batu. Muna jiran Zainab A. Baba ta haɗe da mu a cikin wannan tattaunawa, wanda aka ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Don haka ba zan ce muku komai game da ita ba sai in ta zo ita da kanta za ta gabatar da kanta ta kuma gabatar muku da irin waƙoƙi da take yi. Zainab, muna jiranki da mu da mutane da ke bibiyan sashen Hausa na DW a Instagram. Ina fata kina nan kusa kuma za ki haɗe da mu nan ba da jimawa ba, don na ga akwai waɗanda suke neman haɗewa da mu, amma tun da ke ce mai filin a yau, sai kin shigo sa'annan mu karɓi wasu. Muna jiranki ki shigo. To a yayin da muke jiranta, ko kuna da naku mawaƙa da kuka sani waɗanda suka fi burge ku da irin waƙoƙi da ma baitoci na waƙa da kuka sani, kuma waɗanne irin abubuwa ne kuke ga ke da muhimmanci musamman ma na bunƙasa al'adu, na ilmantar da jama'a, na nishaɗantar jama'a, waɗanda akasarin mawaƙan ke amfani da su da kuma basirar da Allah ya hore musu ta yin waƙa? Muna jiran ra'ayoyi ko kai tsaye a cikin wannan shiri namu na wannan lokaci, watan na tattaunawa akan waƙoƙin Hausa.
To Zainab, connection ɗin yana ɗan rikici. Ina ƙoƙarin haɗewa da ke kuma connection ɗin na da ɗan rikici. Zainab? To network nake tsammani ko? A to. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da warhaka.
Barka dai takwara, ya aiki?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Ya haƙuri kuma da mu da jama'a baki ɗaya.
To, an gode wa Allah, rayuwar duka haƙuri ake ai.
Haka dai, to barka da shigowa wannan zaure namu na tattaunawa.
Barka ka dai.
To idan kina biye da mu, muna shaida musu cewa yau ke ce babban baƙuwanmu a wannan zaure na tattaunawa, kuma za mu duba waƙoƙi ne na faɗakarwa, wanda na ga akasarin waƙoƙinki na faɗakarwa, amma ba zan je karin ari bakin ki ki albasa, bari in baki tukuna sai ki faɗa mana da kanki da kanki.
Haka ne.
Yawancin masu kallon mu sun rubuto suna son su ji a taƙaice wani tarihinki a taƙaice, tunda ni ma dai ina so in ji. Amma dai bari in ba wa su masu sauraron mu dama saboda su suka nemi jin tarihinki a taƙaice akan wace ce Zainab A. Baba.
To, assalamu alaikum jama'a. Da farko dai sunana Zainab Abdulkarim Baba. An haife ni a garin Kano, na yi primary ita a Kano, FGC Kano. Na yi secondary school ɗina a FGC Kazaure a Jigawa State. Na ƙara dawowa Kano na ci gaba da karatu na a College of Art and Islamic Studies, inda na karanta Special Arabic, kafin kuma yanzu na koma Bayero University ina karanta Mass Communication.
Wow, watan zaki zama 'yar jarida kenan. Daga waƙa, daga bari dai karin faɗa sauran abubuwan da kike yi, kya faɗa wa masu sauraro.
Insha Allah.
To Allah ya taimaka Zainab, yaushe kika fara waƙa?
Gaskiya ne. To gaskiya na fara waƙa tun shekarar 2004 ƙarshe ƙarshenta, inda kuma waƙa ta
Shekara ta dubu ƙarshen shekara ta 2004 kenan.
Yauwa haka.
Eh.
Daga nan na fara kaɗan kaɗan dai haka, sannan zuwa dai 2005 shine na shiga waƙar gadan-gadan.
To me yasa me ingiza ki shiga harkoki na waƙa?
Gaskiya zan iya cewa kaman passion ɗina ne, ina son waƙa. Musamman sanda nake secondary school haka dai ina irin MSS group, Hausa Cultural Group.
Watan ƙungiyar irin musulmi mata kenan da suke makaranta. Eh.
Eh, to mukan ɗan yan waƙe-waƙe na yabo a makaranta, Hausa Cultural Group.
Irin waƙoƙi na sakandare nan dai na al'adu.
Eh, to da kuma dai shi ma wancan Hausa group ɗin shi ma mukan ɗan yi waƙoƙi. To daga nan dai irin dai ina son waƙa, in na zauna ni kaɗai ma sai in ta ƙirƙirar waƙa haka, in dai in na ga wani abu in ɗan haɗa waƙa a kan shi. To kuma har bayan na zo na gama secondary, da yake yayata tana cikin harkar waƙa. To sai na zo na fara binta ina cewa ta kai ni studio in waƙa, ta kai ni studio.
Wace ce yayar taki? Masu kallon mu za su san wace ce yayarki.
Maryam A. Baba, wadda aka fi sani da Sangandali.
Haka.
To shine, to dai irin bata sai ta ce min to wani lokacin bata samun lokacin da za mu tafi tare. To katsam akwai wani Paul, shi kuma irin mawaƙin hip hop ne haka, ba ma mawaƙi ba ne, makaɗi ne gaskiya. Wata rana sai ya sa ni na zo na mishi wata waƙa ta turanci. To daga nan ni ma akwai waƙa ta turanci da na rubuta sai na yi ta. To kuma daga nan shi kenan.
To Zainab, jigon waƙoƙinki sun danganci faɗakarwa. Na san akwai waƙar da kika yi akan malaria, bari mu faɗi na baya-bayan nan na waƙar da kika yi akan corona.
Mm. Mm.
Shin me yasa kike ɗauki wannan salo na waƙa, na waƙoƙi?
Haka ne.
Yawancin waƙoƙinki na faɗakarwa ne. Me yasa kika ɗauki salon wannan waƙa?
To gaskiya ko a haka rayuwata ina son abin da ya shafi wani aiki na community. Dan na yi ƙoƙarin joining ƙungiyoyi ma da dama saboda na shiga irin wannan community service ɗin da ake, kamar dai aikin sa kai.
Wata ayyukan al'umma na sa kai, eh. To intanet na mana rikici a daidai lokacin da Zainab take bayanin cewar Tana ayyuka, tana son ita mutum ce.
Eh, to gaskiya farkon abin da ya fara jan hankali na zuwa yin waƙoƙin faɗakarwa, akwai saƙonni da ake so al'umma su fahimta a cikin community ɗin. Wani abin zaki ga an kawo shi, mutane sun kasa fahimta ko a mishi wata mummunar fahimta. Musamman akwai tsarin iyali da aka kawo na tazara haihuwa. To irin mutane sai ki ga ba a mishi kyakkyawar fahimta, ko kuma su kasa tsaya su saurara, ko mutane su ta yaɗa jita-jita a ƙi bari waɗanda ake so saƙon ya kai musu ya kai. To sai na zaɓi bari in ɗauki wannan fanni tunda mutane suna mai da hankalinsu akan waƙa. Ko yaya aka yi waƙa zaki ga mutane suna so su tsaya su saurara. To shi yasa na zaɓi wannan ɓangare, idan wani abu ya taso wanda ake so a wayar da kan al'umma, sai in ɗauki wannan abin in yi shi a waƙance, voluntary haka zan yi shi don a watsa shi.
Watan na sa kai.
Yauwa, ya zamana cewa ya kai ga waɗannan mutane, ko Allah zai sa a samu a cimma wannan manufa ta wannan abin da ake so al'umma su fahimta.
To akwai alaƙa tsakanin ku, zan ce zan sa ki a cikin tsarin masu waƙa na zamani, tunda ba waƙar fim kike yi ba, waƙa ne akasarin su na faɗakarwa. Akwai alaƙa tsakanin ku mawaƙa na zamani da waɗanda ke waƙa ake sa fayafayen Hausa?
To waƙar fim ɗin ma nakan yi, amma ba wai in sa kaina in yi ba, sai idan dai masu abin sun zo sun buƙaci a yi. Kuma gaskiya akwai kyakkyawar alaƙa sosai tsakaninmu, saboda idan wani lokacin wani abin ya tashi mukan haɗu gaba ɗaya a yi. Misali kin ga kamar recently akwai waƙa da muka yi ta fyaɗe. Waƙar ni na nemi Ali Jita da Nazifi Asnanic, muka zauna aka yi waƙar wadda mun yi bidiyo ɗinta, kuma insha Allahu nan da 'yan kwanaki za mu sake ta. To gaskiya akwai kyakkyawar alaƙa ta aiki kuma da ta shawarwari. Wani lokacin idan za mu yi aikin mukan neme su a yi shawara da juna, a faɗi ga abin da ya kamata a yi, wanda kuma ake ganin irin kaman ba zai yi ba sai a ba wa juna dai shawara. Sannan kuma akan yi aiki tare sosai, muna haɗuwa a wajen ayyuka, wani wajen aiki zai haɗa mu sai kaga an haɗu an yi aiki tare.
Wace waƙar ce bakandamiyarki?
Akwai wata waƙa da muke yi tun muna secondary school. Gaskiya ina son waƙar nan sosai, wadda ita kusan ita ce ba zan ce farko farkon waƙa wadda na zauna ta wata kaina na yi ta bayan ta turancin nan da na yi. Wadda ake komai na samu a nan duniya ba za na manta iyaye
ba. Haka haka.
Wannan waƙa tun muna secondary muke yin ta, kuma da na zo na fara shiga studio na buga ta. Ina son waƙar sosai.
To Zainab, a yanayinku na ku da kuke wannan fanni na waƙoƙi, kusan kowa yana da ubangida. Shin kina da ubangida? Kuma idan kina da shi, wane ne? Ko kuma wace ce? Ko ke uwar ɗaki kike da?
Gaskiya ni a waƙa ba ina da ubangida ba, amma gaskiya ina da waɗanda nake neman shawarwari a wajensu. Kin ga idan misali zan yi wata waƙa musamman irin wannan da ta shafi al'umma, nakan nemi shawarar Ala ko in nemi shawarar Nazifi Asnanic, kuma suna zama su bani goyon baya 100%, inda ne ba daidai ba ne kuskure su gyara min, inda kuma za su ƙara ɗora ni akan hanya su ɗora ni akan hanya. Amma gaskiya ni bani da wani takamaiman ubangida in ce gashi a waƙa. Bani da shi gaskiya.
Amma kina da wanda ke baki sha'awa, wanda shine gwaninki a mawaƙa? Ko mace ko namiji?
Gaskiya mawaƙa gaba ɗaya suna burge ni, saboda waƙa ba ƙaramar abu bace.
Suna da yawa.
Abu ce wadda za ka tsaya sai ka nutsu, ka goge ƙwaƙwalwarka, ka zaɓi kalamai ka yi ta. Gaskiya suna burge ni, amma duk da haka akwai wasu, zaki ga wasu mawaƙa da suke yin waƙa akan wani abu specifically, idan suka ɗauko wata hikima suka yi amfani da ita, sai abin ki ga ya shiga kaina, sai ki ga ina ta sha'awar yadda suka yi wannan abin, saboda sun kalli wani ɓangare da ya kamata a ce lalle mutane sun hankalta da gurin. Kamar misali recently akwai wani Fresh Emir da ake cewa Akume bakin magana. Gaskiya salon yanda ya ɗauko waƙoƙin shi abin yana burge ni sosai, saboda inda ya kalla yake magana akai lallai al'umma za su amfana da shi ƙwarai.
Haka. To yanzu bari mu je wasu daga cikin tambayoyin da masu bibiyar mu suka turo. Tambayoyin suna da yawa. To amma na ɗan tsintsanta.
Gaskiya ne.
To wannan Ismail Umar J Zaria dai kin an mai tambaya dan yana tambayi takaitaccen tarihin yanki, wanda yawancin su abin da suke buƙata kenan. Ina jin kina da masoya da yawa da suke so su san halin da kike ciki, watakila za su kawo cafa. Um, Ok, wannan ya ci Saminu mai gadon kusal a Tafawa Balewa da Naja'atu Adam Funtuwa suka ce tambayar su ita ce wace waƙa ta fi miki daɗi cikin waƙoƙinki duka.
To ai na faɗa, na ce wannan waƙa da na ta iyaye.
Eh, wannan waƙa da kika yi. Eh. To, wannan kuma Ummu Husna ta ce barkanmu da warhaka, tambaya ta ita ce shin ke yar uwar Maryam Baba ce? Wannan ma kin ansa.
Ta ma na amsa.
Eh, daga Jos. Sannan Ahmad MB da Maryam suka ce wai shin kin san cewa kina da masoya a Kaduna? Ina jin ba kya zuwa Kaduna nan. Suka ce ya kamata Eh, suka ce kin san ko kina da masoya a Kaduna, ɗimbin masoyanki suna Kaduna, ya kamata ki riƙa kai ziyara can.
Gaskiya dai na kwana biyu. Allah sarki. Allah ya bar ƙauna.
Allahumma amin. Sai Suleiman Kabir ya ce fatan alheri a gare ki Zainab A Baba, tambaya ta ita ce shin wani irin ƙalubale kika fuskanta tun da lokacin kika fara waƙa?
To gaskiya akwai ƙalubale, musamman ba ma wai ni a kaina ni kaɗai ba ko kuma a fannin waƙa, a fannin komai da mutum yake a rayuwa ba zai rasa ƙalubale ba. Sai dai ala ayyi halin ko da yaushe mutum ya kasance cewa mai tawakkali ne kuma ya dogara ga Allah, shine mai bashi abin nan da yake nema, sai ka ga to ko me abin ya ɗan zo masa da sauƙi. Gaskiya akwai ƙalubale da dama wanda ban yadda sun zama min ƙalubalen ba, saboda kawai na kau da kaina ga barin kwaɗayi ko wani neman wani abu a hannun wani. Kawai dai na haƙura, na san cewa Allah ne mai kawowa, kuma idan ya kawo rabona babu wanda ya isa ya shiga tsakani. So wannan abin sai ya ɗan ragwanta min raɗaɗin wani ƙalubale da zan samu. Amma gaskiya an fuskanci ƙalubale da dama, sai dai alhamdulillahi tunda nasarori sun sha kansu.
Eh, to haka ne, to hakan ya kai ni ga tambaya ta gaba wadda Yusuf Salisu ɗan Fulanin Kwara ne ya aiko, wanda ya ce da farko yana marabtanki zuwa wannan zaure, sa'an nan yana so ya san da kika yi maganar nasarori, shin na ɗauko tambayarsa. Wai waɗanne nasarori kika samu kuma shekarunki nawa da fara waƙa?
To alhamdulillahi, gaskiya nasarori wallahi ba zan ma iya ƙirga su ba, saboda ka yi abu lafiya ya zamana cewa baka da abokin rigima, baka da wani wanda za a ce yau gashi wani abu ya haɗa ka da shi ko na son zuciya ko na son duniya. To gaskiya wannan babban nasara ce. Kana kuma ana cikin rufin asiri, sannan to wani abun da yau za ka fito kai ta cewa gashi ba, amma dai gaskiya alhamdulillah an samu nasarori kuma ana cikin rufin asiri kuma ana ma kan samu. Sannan aƙalla na samu shekara wajen 12 ko in ce ma 15 a cikin masana'antar waƙa, duba da idan aka ƙirga daga shekarun da na ƙirgo zuwa yanzu da na fara, gaskiya zan samu shekara 16 ma ake dosa yanzu.
To Allah ya ba da sa'a. To wani abu ne ya fi baki sha'awa a wannan harka ta waƙa?
Gaskiya abin da ya fi bani sha'awa a harkar waƙa, yanda ta zamana cewa tana kai saƙo direct. Waƙa idan mutane sun fahimce ta, wata kafa ce wadda idan duk abin da kake so ka sanar da al'umma, idan kai amfani da waƙa to ka gama. Wannan abin direct zai je ga mutane. Saboda shine waƙa tana haka waƙa tana zuwa har inda mutum bai yi tsammani ba.
Kai tsaye kenan.
Wallahi a wasu ƙauyukan cikin sarƙaƙiyar daji idan ka ji waƙa, ni abin yana bani mamaki. Sai ka ji waƙa a cikin inda baka taɓa zaton za ta je ba, ƙauye cikin daji sosai. To ni abin da yake bani sha'awa ga waƙa kenan, gaskiya tana da isar da saƙo da sauri kuma a waje mai nisan da baka yi tsammani ba.
To ga wani mai kallon mu Tahir Adam ya ce yana so ki rera masa bakandamiyar waƙar ki.
To. Iyaye na rahamata su suka gyara tarbiyyata. Kullum cikin addu'ata Allah ka ba su girma babba. Komai na samu a nan duniya ba za na manta iyaye ba.
Masha Allah, Musbahu Muhammad shi ma, Musbahullah Muhammad shi ma ya ce shi ma haka. To fatan alheri. Na tabbata ya ji waƙar ta masa daɗi, ya ji murya kuma baya son a ajiye ta.
Au.
To amma na san akwai waƙoƙinki da dama da na gani a YouTube, kuma da bakinki za ki iya gaya wa masu kallon mu inda za su iya samun waƙoƙinki in suna son kallo. Tunda yanzu muna takaitaccen lokaci, zan ce ba za a ce kowa sai an rera masa waƙar da yake so ba.
Gaskiya ne. Gaskiya. To haka ne, ga masu son waƙoƙina akwai tasha ta a YouTube mai suna Abokiyar Hira. To in dai an ziyarci wannan tasha ta Abokiyar Hira, insha Allahu akwai waƙoƙi na audio da video a wannan tashar. Sannan kuma akwai sauran waƙoƙi da za su hau kan wannan tashar insha Allahu. Da haka in dai ana bibiyar wannan tasha, insha Allahu ko da yaushe na sauke sabuwar waƙa za a ganta.
To Zainab, barin tambaye ki, menene burinki a rayuwa?
To, shi dai ɗan adam baya rasa buri, kuma an ce ɗan adam da buri yake mutuwa. In ma kana da wannan, gobe sabo yake zuwa. Amma gaskiya babban burin da nake da shi a rayuwa, wanda bayan nawa, ni ina da burin na ga cewa na saka wani farin ciki. Saboda ni da Allah ya sa wata mai arziki ce, gaskiya bana zaton akwai wani talaka wanda na sani da za a ce ya wayi gari ya tashi ya yi bacci bai ci abinci ba, ko yana cikin wani ƙuncin rayuwa na kasa taimaka masa. To ni babban burina a rayuwa shine in ga wani ya yi farin ciki ya fita daga cikin ƙuncin da yake ciki. Apart from na wani na kaina. Amma ni akan kaina burina.
To intanet kuma ya fara mana rikici a daidai lokacin da Zainab take mana bayanin burin da take son cimma a rayuwa. Zainab A. Baba muke tattaunawa da ita, ɗaya daga cikin mawaƙanmu. Eh. Ta.
Ni ma na ganni a cikin yarana kamar yadda nake tare da mahaifiyata da ƴan uwa haka.
Masha Allah. Allah ya tabbatar. Tambayoyi sun fi bila adadin wanda ake masu tambaya, kina da aure ne, ina jin za su kawo za su iso.
Amin ya rabbi. Allah To ana dai jiran lokaci insha Allah.
To Zainab, bari a taƙaice, kina wasu abubuwa baya ga waƙoƙi da kike na faɗakarwa, kina wasu abubuwa? Akwai waɗanda na sani, amma ke ki gaya wa masu kallon mu.
Eh to Gaskiya bayan waƙoƙi zan iya cewa media personnel ce ni. Nakan yi aiki tare da wasu NGO haka, musamman irin harkokina ƙungiyoyi masu zaman kansu, abin da ya shafi faɗakarwa kamar irin radio drama, wani
Ƙungiyoyi masu zaman kansu ko? Watan wasannin kwaikwayo na rediyo.
Yauwa, wasannin kwaikwayo na rediyo, da kuma irin kamar akwai abin da zaka ga kamar wasan kwaikwayo ne, amma idan ba mukan kira shi PSA. Ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba, amma irin kamar in ana so a isar da wani saƙo ne. To yawanci dai gaskiya nakan yi aiki da Yauwa, nakan yi aiki da gidajen rediyo da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Saƙo ga al'umma. To kin yi aiki da gidajen rediyoyi daban-daban a wannan wasanni na kwaikwayo. Shin wanne ne ya fi ɗaukar hankalinki a waɗanda kika yi a baya-bayan nan? Ko kuma ce tun da kika fara wasannin kwaikwayo na faɗakarwa na rediyo, wanne ya fi ɗaukar hankalinki?
Gaskiya akwai naku na DW. Kuma abin da ya sa ya ɗauki hankali na, salon yanda ake zuwa da aikin
Watan shirinmu na Jika Ƙaru, yaƙi da muggan laifuka.
Jika Ƙaru, ƙwarai, ƙwarai. Shirin Jika Ƙaru, salon yadda ake zuwa da wannan ɗin nashi ya bambanta da sauran drama da muka saba yi.
Eh.
Saboda yakan zo da wani salo ne na yanda ake bibiyan masu ɓarna, kuma da yanda ake bibiyar a kama su har a hukunta su akan abun.
Ma
Wanda idan akwai ɓarna ana yin ta a zahiri a gaske. To idan da za a bi wannan salon, gaskiya za a rage ɓarna da ta'annati a cikin al'umma sosai.
To akwai a cikin wasannin Jika Ƙaru na DW, akwai wani wanda ba za ki taɓa manta da shi ba a cikin waɗanda duk kika shiga?
Gaskiya akwai wani akwai wanda ba zan manta da shi ba gaskiya. Kusan wanda muka yi baya-bayan nan da na fito a 'yar gwagwarmayar siyasa, da kuma yadda na dinga bi ina manaƙisa a ƙasa har na yi sanadin mutuwar abokiyar hamayyata.
A bara kenan.
To gaskiya wannan ba zan manta shi ba wallahi, saboda yanda abin ya tafi gaskiya abin da ya shafi rayuwarmu ne yanzu kuma da siyasar mu da muke ciki.
Haka.
Eh, dama kin san shirin Ji Ka Ƙaru yana duba yanayi da ake ciki, sai a ɗauki maudu'in kowane shiri yana duba halin da duniya take, musamman ma ƙasashen mu na Afirka. Halin da ake ciki, sa'annan sai ai.
Ƙwarai kuwa.
To Zainab, ba zan daɗe ina ɓata miki lokaci ba, na san kina da abubuwa da dama a gaba. Waɗanne irin shawarwari kike da shi ga matasa, musamman ma na rungumar abin yi, ko yaya ne mutane maimakon su zauna suna dogaro da wasu, kuma na dogaro sai gwamnati ta ɗauki mutum watan aiki ko kuma makamancin haka?
To gaskiya shawarar da nake da ita ita ce. Yawanci yanzu ana yin karatu, kaga an yi karatu an gama karatun ma mutum bai samu aiki ba. Me ya mafita? Mutum ya ƙoƙari ya koyi wata sana'ar hannu, saboda shi dogaro da kai yana da kyau. So tari zaka ga wani yayi karatu sai a wayi gari a ce gobara ta cinye takardunsa, da me zai je neman aiki? Ita kwa sana'ar hannu duk inda ka tafi da abarka kake tafiya. To yana da kyau mu ɗan samu wani abu kamar abin da ya danganci sana'ar hannu. Noman nan da ake gani ba wai don abinci kaɗai ba. Noma da ake gani arziki ne ba na wasa ba a ƙasa. Da matasa za su rungumi noma, a kama ta a riƙe ta da kyau, wallahi ita kaɗai ta isa ta riƙe ƙasa. Saboda haka ni shawara ta ga matasa shine mu yi ƙoƙari mu zamana cewa muna da wani abu da muke yi wanda ya kasance sana'ar hannu ne, sarrafa wani abu ne, muna da ƙwaƙwalwa, muna da ƙirƙira. Akwai abubuwa da yawa wanda da za mu samu dama mu ba wa ƙwaƙwalwarmu damar ta zauna ta yi aiki a kansu, wallahi sai an yi mamakin abubuwan da za mu dinga kawowa. Saboda a ƙasar nan dai gaskiya Allah ya sani muna da mutane masu ƙwaƙwalwa sosai, wanda idan yau Allah ya taimaki matashi ɗaya ya ƙirƙiri wani abu, zai tara matasa fiye da tunani a ƙarƙashinsa waɗanda su ma za su amfana da wannan abu. To gaskiya ina kira ga matasa a yi ƙirƙira kuma a riƙe noma, a riƙe sana'ar hannu don za ta taimaka ba kaɗan ba.
To Zainab, mun gode sosai da kasancewa da ke a cikin wannan zaure namu na tattaunawa. Da fatan kuma nan gaban mun gayyato ki za ki zo ki sake ba mu waɗannan shawarwari naki, ki rera mana waƙoƙi ki. To da wace waƙa za ki rufe mana wannan fili?
To da wace to ai sai a rufe da waƙar corona tunda dai yanzu ita ce ake
Yau tunda yayinta ita ce ake yayi. Wa ga lokacin a bayi shi.
Cuta ta corona gaskiya ce, mu ɗauki matakin kariya. Ku buɗe kunne al'umma in ba ku bayani. Kan dai cutar nan wadda ta zo a wannan ƙarni. Mai tare numfashi ta saka zazzaɓi mai muni. To, baitin ya gudu.
To, A to ai kin yi, kuma na san sun ji sun saurara, kuma za su je shafin ki na YouTube su kalli cikakkiyar waƙar, saboda akwai waƙoƙi ritittiga su nan, nima na buɗe su a su nake ji tun ɗazu. Zainab, mun gode, da fatan ke ma dai kina wanke hannu ɗin nan? Ana kuma ɗan amfani da sanitizer duk inda aka zaga, sa'annan kuma za a shiga jama'a za a sa watan takunkumin baki da hanci.
A insha Allah. Face mask.
Dan Allah sai mu yi fatan Allah ya kare mu baki ɗaya.
Ƙwarai.
Mun gode sosai. Mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Amin, amin. Na
To jama'a, a nan za mu dakata a wannan tattaunawa ta yau inda muka tattauna da Zainab A.
yawa na gode.
Baba, wadda fitacciyar mawaƙiyar faɗakarwa ce, kuma kun ji kamar yadda ta faɗa da kanta tana ma wasanni na kwaikwayo na rediyo na faɗakarwa da ƙungiyoyi daban-daban, ciki har da shirin Ji Ka Ƙaru. Ɗaya ce daga cikin fitattun 'yan wasanmu, watan taurarinmu na wasan Ji Ka Ƙaru. Yau gashi kun ga ɗaya daga cikinsu. Mun gode da kasancewa da ku, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da DW Hausa a Instagram da kuma Facebook ko kuma ta rediyo. Mun gode, sai wani lokaci, sai an jima.